Tatalakhasu fil umuri taliya. Yanzu bayan ya bamu a dunkule, to zai zo kuma ya yi muna fashin baki. Yanzu ka ji ka'ida, musulmi kake, eh, addinin musulunci, eh, da Qur'ani aka yi, da maganganun annabi, hadisai, kuma yadda magabata na gari suka yi bayani, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, al'a'imma, Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmadu, su Imam al-Bukhari, su Muslimu, irin waɗannan ar-rasikhuna fil ilm, wanda duniya ta shaida malamai ne kuma na Allah. To in kana kan wannan, abinda da ake nema ka zama mai ikhlasi, ba za ka bace ba insha Allah. Duk iskan da duk guguwar da ta taso za ta kaɗa ta barka. Amma in ka saki wannan, wallahi komai ka kama ba za ka isa ba, za a baka a hanya. To bayan wannan sai mala ya ce maka, don haka sabubban da suka kai mutane suka kai zuwa ga bayyanar bid'o'i ta talakhasu fil umuri taliya, suna dunkuluwa a cikin al'amuran da a tafi. Yanzu yana son ya dunkule mana. Fal asbabul lati addat ila zuhuril bid'i tatalakhasu fil umuri taliya. Sabubba sanadin bayyanar bid'a, sabubban da suka kai zuwa ga bid'a ta bayyana, to suna iya dunkuluwa a cikin al'amuran da a tafi, wanda da ka gansu zaka gano cewa ai to wa'annan su ne sabubban da suka sa bid'a ko bid'o'i suka bayyana cikin mutane. Sai malam ya ce na farko, aljahlu bi ahkamid din, jahiltar hukunce-hukuncen addini. Ka ji abu na farko, jahiltar hukunce-hukuncen addini. Mutum addini yake yi amma jahili, bai san wajibin shi ba a addini. Ba cewa an kai kowa ya zama malami ba, ba wajibi ba ne. Ba cewa an kai kowa sai ya zama mahaddacin Qur'ani ba, ba wajibi ba ne. Amma dai dole ka san wajibinka, abinda aka azama ka yi, to dole sai ka sani. To jahiltar wannan to yana sa mutum ya yi me, yana cikin abin da ya sa bid'o'i suka bayyana. Mutum wai addini zai yi amma jahili ne, bai yi karatu ba, baya yi, baya tambaya, bai saurare, bai tambaya. To duk abin da zai yi kirkira zai yi, da kai ne zai yi, bid'ar kenan. Kuma kaga addini ne muke ma haka ko? Banda addini babu abin da ake ma haka. Ka taba ganin mutum komai kuɗin baba ne, yau a kawo mota sabuwa ɗaya baba ne ba shi kulle ce shiga ka je ka dawo? Ka taba gani? Ba a yi. An san da ya shiga yanzu za a rasa shi, kuma za a rasa wasu dukiyoyi, sai an koya mai. Ka taba gani ba. Ka taba ganin mutum ko da baba ne shugaban ƙasa ne, kawai a bashi ofis da komi da komi ya je ya ta aiki, bai taba karatu boko ba? Kawai a ce ɗan ɗan Tinubu ne, bai taba boko ba, ga ofis na kawai ya je abin da aka yi, ya rubuta kuma ya karanta, ya tashi ya speech, ya menene. Ka taba gani? Sai mutum ya yi karatu. Baka taba gani ba mutum in ko baba ne shi a shugaban likitocin duniya, bai buɗe clinic sai ce wane ina wane ina wane ya ce to ka rinka tiyata, kai a doctor na operation. Saboda me? A'a, da kai da ɗanka duk za a kai hukuma. Sai mutum ya je ya yi karatu, kuma a makaranta in malamai ba su ba da shaida ya iya ba, ba a bari ne ya hidi 'yan adam, sai dai ya koma likitan dabbobi. Baka taɓa ganin mutum an sai mai spanu da komai akwatin kanikanci ba, ya share inuwa ɗaya ya ce dole mota ta da matsala ya kawo, kuma a kawo kafireta ka gyara, bai yi ba. Babu wanda an ka taɓa gina ma shago an ka sai mai keken ɗinki kawai da scissors da tape line da komai an ka bashi, ko kawo shadda kiya ya kece ya ɗinki, bai yiwuwa, don zai biya. Sai ya je ya koya, kuma sai tailan ya ce ya iya, an yi mai freedom, sai a buɗa mai, sai a rinka bashi. Addini shi ɗaya na muka haka. Ko tashi shi ɗan musulmi ne, baba ne, mama ce, kaka ne, masallaci ma baba ne ya gina, don dole a bari ya kira sallah ya bada sallah. Kai ko na faskara daga tari ba in haka na mana. Ba galiba ko kake takardar nama komai ba ta illa ta da biro sai sa ta cikin wuta kawai. Jahili kake. To shine matsalar, shine misalin ga komai rayuwa haka ake, ba a taɓa yi komai sai an koya sannan a je a yi. Addini ba mai koyo.
Ba ruwan kowa. Mutum zai wuce islam kai gida ma ga zauren malami shekara 50 yana karanta suwa, yana gani ana shiga da subahi ana ta karatu har 12. Ya ka barin zauren ya je wata jiha ko ya je wata ƙasa ya yo karatu don zai shiga ofis, amma haka zai wuce wannan iyaka ya rinka zuwa ya shiga masallaci ya yi daga dama ya fita. In watan Ramadan ya yi, ya yi da yunwa ya ƙare. In hajji ya biya ya shiga jirgi ya je ga duniya ya dawo ya ce ya yi hajji. Malam jahili kake, dambala kake yi. Baka sa abin da ake yi. Yadda ka san kana barin ƙasar ku ka je ka yi karatu ko jihar ku ko garin ku, sannan ka je ofis, haka addini sai an yi karatu sannan ake addini. Ka faɗa ma kowa yadda ka san duk wanda bai karatu ba bai likitanci, bai hidar mutane, ba ya keta yadi ya yi ɗinki, haka duk wanda bai karatun addini ba in yayi aikin addini dan bala yake. Ka faɗa ma kowa haka nan na take. Dole ka yi karatu ko ka yi saurare ko ka rinka tambaya. Babu ko guda wannan ka shaida ma kanka dambala kake, kuma cikin dambalallu za ka ƙare, kuma cikin su za ka tashi. To wannan shine na farko, aljahalu bi ahkamid din, jahiltar hukunce-hukuncen addini. Kuma kaga da damar mu haka muke, yasa matsaloli suka yi muna yawa. Daidai ta koma ba daidai ba, abinda ba daidai ba ya koma daidai. Waɗanda suke faɗa daidai an ɗauke su suke ɓanna ma mutane tsari, waɗanda ke ɓanna ma mutane tsari an ɗauke su ne ke daidaita mutane. Na biyu, ittiba'ul hawa, biyar son rayuwa. Ka yi karatu ka gane, ka ji karatu ka gane, ka yi fatawa an baka amsa ka gane, amma da yanzu kai ga abin da kake ra'ayi shi za ka yi a addini, haka kwanci. Ka gane wani naka kaza yake so, don haka baka iya saba mai ka bi Allah, to za ka ji yadda za a yi. Son bin son rayuwa, mutum ya gano ya yi karatu ko ya yi tambaya ko ya ji, amma dai zai bi abin da rai ne ke so. Abu na biyu daga cikin sabubban da suka sa abin nan bid'a ta bayyana cikin mutane. Kaji ɗaya, su ne sabubba. Abu na biyu kenan da ke sa bid'a ta bayyana cikin mutane, ta bayyana, ta bayyana duka. Na uku, at-ta'assubu lil ara'i wal ashkhas, kishi na ra'ayoyin wasu mutane, wal ashkhas, da kishin wasu mutane. Kawai shi na malam wane ne, don haka duk abin da malam wane ya faɗa shi kenan, annabi ne, masumi ne, bai kuskure, shi yake bi kawai. Ce kai ba daidai ba na ce to malam wane ya faɗa, to kai malam wane wata tsiya ce da ba aiko shi manzon Allah ba, an ka aiko Muhammadu Rasulullah. Har ya mutu wani littafi bai jin sunan shi, wani ko ya ji suna ne ba zai mallake shi ba, wani ko ya mallaka ya buɗe wallahi bai ganewa, shi ma sai ya je wajen wani malami. Kaji ta'assubanci, kishi na me wasu ra'ayoya da kuma me ashkhas, wasu mutane, shi wane ina wane yake kawai wagga hanya yake aka eh to nan zai bi. Komi za a yi aikace mutu ya ce kai wallahi su ko me ake sai dai sun yadda in sun je lahira in ko jahannama za a je a tafi. Kaji mutum ya buɗe baki, wani musulmi ne ya ce wallahi in ya buɗe idanu nema a aljanna bai ga wani ba zai ce ma Allah shi ma a kashe wuta, bai son aljanna. Ƙarya ce, lahiya lau kake. Shi ya dalili ta batun ma mutuwa, lahiya lau kake. Yanzu Allah baka lashe sa kake maganar. Ka barin ciwo ya kama ko da kaka wayo Allah baka sani. Ai tsare. Sannan at-tashabbuhu bil kuffari wa taqaliduhum, kamanceceniya da kafirai da kuma biyarsu ido rufe, shine taqalidanci. Kamanceceniya da kafirai da kuma biyarsu ido rufe, komi kafirai sun kai wayewa ce, ci gaba ne, su suka san da aka fito da inda za ana. A'a, mu Allah ya gaya mana dabbobi ne, dabbobi ne. Gaba ma da Allah ya ƙara ce kai balhum adallu sabila, sun ma dabbobi bacewa. Kai ko kace su ake koyi da su, Su sun ka ci gaba, su suka waye, tsarin su yafi na Allah, yafi na Annabi, yafi na dukkayen dattijawan malamai. To kaga wannan matsala ce. Wannan yana ciki. Mutum ya riga ya yi nisa rayuwar Turawa ka bashi shawa, tsarin su komi ya yi zurfi, duk rayuwa ta da komi ya gina a kai. To kaga rana guda can ya jahilci addinin shi, bai kwafeyin daga Annabi da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da al'a'imma, kai duk da malamai da garin su aka shaida malamai ne sun shahara, ba ruwa ne da su, kafirai ka bashi shawa. To kaga wannan in yayi shekaru, ko an zo an ce ga na Annabi, ya shekara 30 bisa tsari, ai ba zai bari, shikenan bai bari. To shine matsalar. Ko an ce mai ga na Allah, a ina, ya riga ya yi nisa, ba ya jinkira. Don me? Ya rabu da addinin shi. To ba a yi kwai kamanceceniya da kafirai da biyarsu ido rufe, shine makamniyar biya. To ba daidai ba ne, amma biya wadda kana gani ba illa ba ne. Wannan kirkira ne na abin rayuwa, ci gaba ne, kuma addinin ba haramun ba ne. Za mu jinƙa, za mu saya, za mu tanada, za mu yi ƙoƙari ma mu samu inda suka iya shi cikinmu. Gashi an kawo sauƙaƙe rayuwa akan kaza, da ka hau jaki ka ce za kana Saudiya, yau ga jirgin sama, to baka cewa baka shiga kafirai su kai, ba matsala. Amma ce ga yadda za a yi aure a musulunci, kai ko ka ji yadda ake yin aure a kafirci, shi ke baka shawa. Ga yadda ake biki na aure a musulunci, amma kai ga yadda kake ganin kafirai na yi, shi za ka yi. In an mutu a musulunci, ga yadda aka ce a yi, kai kuma makoki na kafirci kuke yi. To kaga an samu matsala, nan ba za a haɗu ba. To wannan kenan. Sai me malam ya ce? Wa natanawalu hadhihi al-asbaba bi shay'in min at-tafsil. Malam ya ce to za mu ɗauki waɗanda sabubba da ɗan wani abu na me, na bayani. Kaga ya ba mu abu nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Abubuwa biyar: jahiltar hukunce-hukuncen addini. Biyar, son rayuwa, a kishin ra'ayoyin wasu da kishin wasu, da kuma kamanceceniya da kafirai. Na shidda, da yi musu makamniyar biya. Yanzu haka muke. Wannan zanga-zangan da wasu cikin mutanenmu ke yi, ai hanyar Yahudu da Nasara ne. Mu a musulunci babu zanga-zanga, ba ta ruwan ba ko ta kankara babu. Ya ka sani kenan ko? Mu a addinin musulunci babu wannan, ba wannan. Ko malamai sai magana, sai kaga mutum wani ma dan kodin ne, sai kawai ya sako kalmar zagi, ce ai an yi musu kaza, ai an yi kaza. To kaga da an ka ji cewa kakku ai kun yi, ka gani. To yanzu an canza, komai ya dawo normal ko? An samu hasarar rayuka, an samu hasarar dukiyoyi da sauransu, wasu abubuwa sun tsaya cik. Illa ce, ba cewa aka yi ba a zalunci ba, amma kada a yi uku babu, a yi haƙuri da abin da ake da, haka ake yi. To irin wannan hanya ce ta Yahudu da Nasara a ce a yi zanga-zanga. Don abin da ke gani Turai, kawai a zo a yi rubutu a kwali, kawai a yi tsaye awa 6. Mu a musulunci babu, dabbanci ne, ba wani. Zo a cika titi, maza da mata na ta kaza kaza. Mu a musulunci ba a yi, jahiliya ce, ba a yi wannan. Da irin wannan kwaikwayo ne da su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To mala ya ce zai ɗauki wa'annan sabubban ya yi bayanin su a taƙaice. Ya ce a aljahal bi ahkamid din, jahiltar hukunce-hukuncen addini. Ya ce kullum abin nan, kullum mamtadda zaman, duk lokacin da zamani ya yi tsawo, duk lokacin da abin nan lokaci, duk sadda lokaci ya yi tsawo, duk sadda shekaru suka yawa, wa ba'udan nasu an atharin risala, mutane suka yi nisa daga ilimi na annabta. Athar al'ilm kenan, kaka ce sawu.
Mutane suka yi nesa da ilimi na annabta. Yanzan ilimin zamani ɗaya suka sani, Western education kawai aka sani. Babu ilimi na wahayi na manzanci, Qur'ani, hadisai akan fahimtar magabata, kawai mutane zamani. Yace to qallal ilmu wa fashal jahal. To da an samu irin wannan ilimi din na wahayi zai yi karanci, sannan jahilci zai yaɗu cikin mutane. Kamar yadda muke yanzu, duk wanda ka taba, duk gidan da kan latsa akwai degree holder ciki, duk da kan matsa akwai NCE holder, duk da kan latsa akwai diploma ka, duk da kan matsa akwai wani na lafiya. Yarinya ma sai ce to ai allura, bari mu turo ma jikanyan wacce ta diba ka ta gani ko jinin ya hau. To ta yi bayanin mana matsalar haila, yaya farillan wankan janaba nawa ne, sunnoni nawa ne, mustahabbai nawa ne, makaruhai nawa ne. Nan fa gizo ke saki, kuma haka za a yi mata aure. Ka gani, ilimin na wahayi babu, amma na haka kawai ci gaban ka za akwai. Duk inda ka je, ina masu ga sunan zube. To ina wanda ka iya karanta a halari ya yi bayani ne kwata illa kowa zai lahi. Ka gani, illa ce. Ba ana nuhin kakkai boko ba, ba ana ka samu kaza ba, to ka ba addini kuma sai ka je da addinin ka, ka san wajibinka. Can ma ka je ka yi kowa iyawa ɗin a garinku, amma dai addini ba ce sai ka zama malam ba, sai ka san dolenka. Tauhidi ka san wajibi, aqida ta musulunci ingantatta ka san wajibi, tsalki ka san wajibi, ibada ka san wajibi, mu'amala ka san wajibi, akhlaq ka san wajibinka, suluk ka san wajibinka. Shikenan. Kakka ƙara karatu in ka iya, kakka ƙara sauraron wa'azi, ka je ka yi aiki da wannan abubuwan da ka sani, shikenan an ƙare. In ya so a rayuwa ka tsere kowa, nan ba ka san dole ba, shikenan ba wani. Amma yaushe ko kashi 1 bisa 10 na wajibinka baka sani ba, kuma ka ɓanna wa kanka lokaci wani wuri. Yaushe matanka da ɗiyanka ko kashi 1 bisa 10 na wajibinsu ba sani ba, suna nan suna ɓirhwaɗi, wasu ma suna Turai, shiriri ta banza da yohi kawai. Mutane sun raina wa kansu a yau. Sai matsala ta samu sannan a ce kaza. Kai ko ya za a yi ba yi ma Allah abin da yake so, sannan ya yi muna abin da muke so? Tsoron mu yake yi halaka. Ba ya tsoron mu. Yadda ba mu tsoro ne, shi ma bai tsoron mu. A zuba zuwa, mahaukaci ya hau kura. Allah ya sauwaka. Sai malam ya ce, kama akhbara bi zalika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira." Malam ya ce kamar yadda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba da labarin haka ɗin, bi qawlihi, da faɗarsa, "Man ya'ish minkum," duk wanda rayuwa ta yi mashi tsawo daga cikin ku, fasayara ikhtilafan kathiran, to da sannu zai ga saɓani mai yawa a addini. Ka gani? Don me? Lokaci, zamani yana, shekaru suna yawa, lokaci na tsawo, zamani na kaza. Ilimi na wahayi yana nesa da mutane. Sannan kuma abin nan ilimin kuma ya yi ƙaranci, sannan jahilci ya yaɗu. To da an samu wannan, to za a ga saɓani mai yawa, kamar da muke ciki yanzu. Ilimin ya yi nesa da mu, sai ‘yan ƙalilan cikinmu. Wa ƙaule, da faɗar shi, "Inna Allaha la yaqbadul ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad." Lalle Allah baya karɓe ilmi intiza'an, ta hanyar zarewa, yantazi'uhu min al-ibadi, ya fisge shi, ya zare shi daga bayi. Annabi ya ce Allah bai yi haka. Walakin yaqbadul ilma bi qabdil ulama, sai dai Allah yana amshe ilimi ne ta amshe mai malamai, rasuwarsu. Malam wani ya rasu, babu wani wanda zai hau kujerar shi. Ɗalibin ilimi wani da ya yi hawa saura ya yi gangara, ƙafa guda cikin ɗalibta, guda cikin malanta, ya mutu. Ina iri ne? Babu. Kowane saurayi kuɗi yake biɗa, boko ya kai, noma, kiwo, siyasa, aikin gwamnati, kamfani, me yake so?
Yana so ya ɗan gina gida, ya samu ɗan safe content, ya ɗan samu ƴar flashy car haka, ɗan samu ƴar mata mai ɗan tsayi, ƴar kaza mai ɗan kala ko sai haka, shi ya gaba ne. Don haka komai ba a yi. Da zarar babu wannan, babu kowa. A jawo ma bismillah ba Musa ce bismillah, Alhaji wani bismillah, ina ma bismillah. Ba ta sallatuwa malam, don da an ce mai subhanallahi kowa zai wace. Kuma wannan ahalari, daga gari mutane malam, tun matsalolin sahau suna nan cikin ahalari. Don haka ba yiwuwa karatu Fatiha ya rera ta kama anzala Allah, babu. Shine. Da kuma ba abin da dami mutane. Ba mai sacrificing ya ji cikin ɗaya ne yana da rabin dozin ko dozin ɗaya, ya gano wannan yana da hazaƙa addini kuma yana da interest. To ka ƙare secondary, ka san wajibin ka boko, kana iya karatu da rubutu, kai karatun addini za ka yi. Su kuma guda biyar, ka yi fama da su mana. Ka aje wannan ya je ya yi karatu. Ka yi sponsoring nashi duk yadda ake kashe ma wayancan su yi digirin na ɗaya da na biyun da na uku, shi ma duk abin da yake so, da mota shi, da account, abin nan, kuɗin shi a account, da littafan da yake so, a sai mishi. Ya yi karatu, sai a samu ɗalibin ilimi a unguwa ko a gari. Liman wani bai nan, sace ina wani yake, ce ba musalla. Qur'ani na nan ga kanshi. Ina wani ce tun Allah wani baya nan. Kamin mu samu wani malami ka zo ka ci gaba da karatu. Dama yana karatu. To babu, ga sunan bululu duk ƴan boko ne, ina ƴan addini babu. Da kunya. Mai sauwaka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta idza lam yubqa aliman, har ya zamana ba wani malami da zai saura. Malamai Allah na karɓar rayukansu suna rasuwa, suna rasuwa, har a wayi gari ba wani malami da zai saura. Da an kai nan, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su raƙi jahilai matsayin jagororinsu a addini. Kowa makaho ne, shi ko wanga ido guda gare, kaga dole ce shi ke gani ko? Gudan ma dundumi gare, bai hange nesa, gaba da ɗaya yake gani. Ka diba yadda manzo Allah ya bayani a nan. Haka muke yanzu. Duk inda malami ya faɗi sai dai aboki nai ya hau kujerar. Ina cikin ɗalibai ne ko ɗiya ne mai hawa, wane mutum? A rene ibe yiwa. Saboda abin da ake yi daban. Ka gani? Malam annabi ya ce, "Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin," sai a tambayi su jahilan, sai su ba da fatawa ba tare da ilimi ba. Fadallu wa adallu, sai su ɓace kuma su ɓatar. Malam ya kawo hadisi ya zamo hujja, dalili akan cewa duk sadda zamani yayi tsawo, duk sadda shekaru sun kai yawa, to mutane sukan yi nisa daga ilimi da ake wahayi. Don haka ilimin da ake wahayi sai ya yi ƙaranci cikin mutane, sai jahilci ya yaɗu. To sai kawo ma annabi ya ce za a samu saɓani tsakankanin musulmai. Me ke kawo wannan? Irin wannan matsalar. Rashin ilimi, nisa ga wahayi, da ƙarancin ilimi, da yaɗuwar jahilci. Na biyu sai ya kawo ma gashi Allah zai amshe ilimi zuwa ƙarshe, ana ƙwace ilimi. To sai annabi ya ce ma Allah baya karɓe ilimin ne ta amshe shi. Haka ɗaya wani mahardaci yana da Qur'ani ko da gari ka tashi yayayi babu fatiha ta tafi. A baya. Shi ilimi ba a yi haka nan, ba kamar arziki ba ne kuɗi. Ana wayo gari multibillionaire ya koma gari. Abinda za a ci gida ne sai an taimaka. Amma wanda ya ilimi, shi ilimi bai gudu. Ko mutuwa ya da shi yake shiga kabari. Sai dai ya bar muku littafai. Ka karanta to, fassara a jiya, ga littafin fassara. Yi bayani. Wa ka iya yi yana cin dabi ne ya tafi. Har a aljanna shi ilimin addini shiga ake da shi kuma tasiri yake yi. Dan an shiga Allah zai ce to ma waɗanda suka haddace Qur'ani duka ko wani ɓangare a ce to ka karanta Qur'ani ka rinka rera shi kamar yadda kake duniya ana ɗaga darajarka, ƙarshen darajarka aljanna, ƙarshen ayar da zaka kawo. Kuna nan matakin farko sai a zo yana da Qur'ani hizo 60, ko da zai kare sai mataki na 100, kwatas ɗin da za a kai shi aljanna kwatas ce ta 100 ga martaba, ga matsayi aljanna mataki 100 take. To haccan haka ake, sai an bi ma masu Qur'ani sai an ɗaga su, masu ilimi za a ɗaga, za a tawarewa, kuna ta sallah tare da komai, to ya hika ilimi mana, ya hika fahimta, ya hika imani, ya hika kaza.
To za a zo kuma ana ta cirewa, sai a bako NO level a aljanna, kuna nan matakin farko. Yadda ka sani na albashin mai digiri da mai diploma ba guda bane, mai digiri da biyu da mai na ɗaya ba guda bane, mai na uku da kaza, mai level kaza ba wanda ya shekara kaza gogewa ta iya aiki ne da kaza ba guda. To haka ake yi aljanna ma. Sai malam ya ce fala yuqawimul abin nan bida'i illa al-ilmu wal ulama. Nan ne ko? Fala yuqawimul bida'i illa al-ulama wal abin nan illa al-ilmu wal ulama. Ba abin da ke tunkara bid'a ya huskance ta illa al-ilmu, sai ilimi na addini, wal ulama, da kuma malamai na addini. Fa iza fuqida al-ulama'u, fuqida al-ilmu wal ulama, to utihatil fursatu lil bid'a an tazhara wa tantashira. Mala ya ce fa idza fuqida al-ilmu wal ulama, da an rasa ilimi na addini da malamai na addini, to utihatil fursatu, to fursa, to lil bid'i, fursa to ta buɗe ga bid'o'i, fursa ta samu ga bid'o'i. Ko ka ce fursa ta buɗe, ko ka ce fursa ta samu ga bid'o'i, amma dai buɗewa shine abin da yafi. Utihatil abin nan fursatu lil bid'i, fursa za ta buɗe ga bid'o'i, an tazhara wa tantashira, ta bayyana kuma ta yaɗu. Wali ahliha an yanshatu, sannan haka nan ma su ‘yan bid'a su ma za su samu nishaɗi. Don me? Babu ilimin, babu masu ilimi. To sai ita bid'a ɗin sai ta yaɗu, ta bayyana, ta yaɗu. Sannan su ‘yan bid'a ɗin sai su rinka nishaɗi, su rinka wacikawa, suna yi yadda suka ga dama, don babu masu yi musu inkari, babu masu fuskantar su su nuna musu wannan ba haka bane, ga hujjoji, ga dalilai. Kai kawo, da ganin baka kawo ba, to mai hankali mai neman shari'a zai gane, ake to nan babu dalili, nan ga dalili. Da ka kawo an ka ji dubban kaura ne, buge-buge ne, ya ce a kai, abinda malama ne faɗi shine ilimi. Wanga labari ɗaya ne yake bamu, labari ɗaya ne, lokaci kaza an yi kaza, an yi kaza, shi yasa su ma suke shi ko ga ayoyi yake kawa da hadisai da maganganun sahabbai da al'a'imma, yana faɗin hadisan, yana faɗin littattafai da kaza, to wannan shi ilimi ne. To sai haka kawai abu a ciki. To in babu wannan shi kenan. Malam ya ce kama akhba, mun kare da na farko kenan ko? To sai ba ittiba'ul hawa, biyar son rayuwa. Malam ya ce man a'rada anil kitabi was sunnati ittaba'a hawa. Duk wanda ya kauda kanshi daga Qur'ani da sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai bi son rayuwar shi. Ka riƙe ɗaya ga ka'ida. Ba shi iyayenmu Hausawa ke cewa ba, daga kin gaskiya sai bata. Wanga hita batun gefen ilimi haka yake, yau da gobe ta nuna ma duk da iyayenmu da kakanni da ba su da ilimi, yau da gobe ta nuna. In dai ba ka bisa nan na gaske, ba ka nan da an neme ka nan gaskiya ba ka nan, kana bisa ƙarya. Nan wurin shirya ba ka nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana kan bata. Haka bin yake. To shine nan malam ke magana. Duk wanda ya kau da kai ne daga Alkur'ani da sunnan Annabi, to ittaba hawa, zai bi son rayuwar shi. Zarar ba akan wannan kake ba, duk abin da kake na addini son ranka ne kake bi. Kana ma wani kara da wasu, kana bai wasu maganganu. To da zaran ka tsayi kuma akan Qur'ani da hadisi, to ka rabi da son rayuwa. Kamar ka ce malam don me yace kama qala ta'ala, kamar yadda madaukakin sarki ya faɗa. Fa in lam yastajibu laka, idan suka ki karɓa maka kai annabi, suka ki karɓa kiranka su bi abin da ka zo da shi na wahayi Qur'ani da hadisai, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah ce ma nabi ka sani kawai suna biyar son rayukansu ne. Allah ya faɗa aya ta 50 a suratul Qasas. Haka Allah ya faɗa, da zarar mutum ya ƙibin na annabi, Allah ce ma Nabi, ka sani son rayukansu suke bi. Sannan wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Wa man adallu bi ma'ana la ahada adallu. Babu wanda yayi batan wanda ya fi son rayuwar shi bighairi hudan min Allah, ba tare da shiriya ba ta daga wurin Allah. Ya ƙi biyar shiriya daga wurin Allah. Allah ce babu wanda ya bace. Duk wanda rai ne yake so, duk abin da rai ne yake so shi yake bi, duk abin da wani nashi ke shi yake bi, to wannan ba wanda ya kashi bace. Kadiba yadda Allah ya gaya wa manzon shi a suratul Qasas, fa in lam yastajibu laka, da zarar sun ki karɓa maka abin da ka zo da shi, ba su karɓa, ba su yadda, ba su bi, ba su yi, ka sani abin da duk suke akai kakka damu, gashi gashi gashi, son rayuwarsu ne suke bi. In mutum ya haƙuri da son rai ne, to zai bi manzon Allah. Wa qala ta'ala, kuma madaukin sarki ya ce, afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ka bani labarin wanda ya riƙe son rayuwar shi abin bautawar shi, wa adallahu Allahu ala ilm, sai Allah ya batar da shi akan ilimi, yazzan kawai son rai ne yake bi. Sannan wa khatama ala sam'i, Allah ya ruhe ji ne, bai ji nami na fahimta. Wa qalbi, haka ma Allah ya rufe zuciya ta, alkhairi bai shiga cikinta. Waja'ala ala basrihi ghishawa, kuma Allah ya sanya yana, ya aza yana ga idanu ne, bai hangen gaskiya ya ganta. Sai Allah ce faman yahdihi min ba'dillah, ya ce ma nabi irin wanga wa ka iya shiryar da shi in ba Allah ba? Wanda ya riki son rai ne abin bauta, ma'ana duk abin da rai ne ke so ya nasa shi yake yi. Ba wai maganar ya tambayi malam ya faɗa mai ba, ko na annabi an ka ce annabin ya ce, sai dai ce kai, ka ƙyale wa'annan mutane wallahi. Ko an ce mai Allah ya ce, zaka ce to kai ba zamanin sahabbai ba ne ba, to kake son ka shiga inda sahabbai za su shiga? A rabe da Allah ka bari yanzu 'yan zamanin da kake akan su, ka nemi ka shiga inda suke. Tunda ba zamanin sahabbai ba ne, to ka bar roƙon Allah ka shiga inda annabi da sahabbai ne suka shiga. Ka roƙi abin nan da kake bi yanzu da wa'annan da kake koyi da su, kai ta roƙon Allah ya tada kai sahun su, kakka tashi sahun annabi in gaskiya ne. To yaushe kake cewa kuma ba zamanin su ba ne, ma'ana ka ai abin da suka yi, kuma ka ce ka shiga inda suka shiga? Ba zai ba mana. Kaga mutum cikin ofis an ba shi mota da direba da jami'ai suna gadin gidan shi, kuma hanyar da bai samu abin ka ce ba za ka bai zuwa ɗaya za ka yi, ka ce kai ma a baka. Ba za a baka ba mana a nan duniyar ma. Ba yi ma haka nan bale lahira. Bai yiwa, sai ka je ka biyo inda ya biyo, sannan a baka haka ne. Duk da ba a yi haka nan a nan duniya, haka nan ba a yi haka nan a lahira. Malam ya ce wal bid'u innama hiya nasijul hawa al muttaba. Yace to wal bid'u, bid'o'i, innama hiya nasijul hawa, wannan saƙar son rayuwa ne al muttaba wanda ake bi. Bid'o'i saƙe-saƙe ne na me? Son rayuwar mutane, abin da suke bi. Kajin da bidiyoyi suka haihu. Malam ya ce to wal kaza kaza, tunda haka ne to bidiyoyi kaji saƙe-saƙen son rayukan mutane. A to ba shi mallam abu sauƙi gare. Musulmi kake eh, addini kake eh, to wanga addini ne eh, ina yake a Qur'ani? Addinin dai na Allah ne. Ina manzon da an ka aiko ma duniya abin, ina yake cikin abin da ya faɗa? Ina waɗanda suka rayu da manzon suka ji daga gare sun ka karɓo sun ka yaɗa, ina yake gana su? Tabi'ai da annabi ya ba shaida eh su ma mutane ne na gari, a tabbata ina yake nasu? Kuma duk babu. A mazhabar kuma a malikiyya ka kawo abin tun daga ahlari har almudawwanatul kubra, babu abin da kake a malikiyya. Kuma duk da haka ka ce addini ne za a baka lada? Allah bawan gidanku ne? Ko bawa a gidanku ka tura ka tura, za a kai da zai ce ya gaji baya iya, sai dai ka buga ka gaji, bai iya karawa. Duk babu, kuma ka ce addini ne, kuma dole in yi, ban yi mana, na hisan yau kai miyan kan rago ban yi. Kuma duk kai na gani na ji sai na ce ƙarya ne, ba addini ba ne.
Ga dalili. To kaga saƙe-saƙen son rayuwa ne. Ja at-ta'assubu lil ara'i war rijal, kishin ra'ayoyi na wasu, war rijal, da kuma kishin wasu mazaje, ma'ana wasu mutane. Kawai ya ji magana kaza, eh, to shi kawai ra'ayin wane yake kishi, duk abin da wane yake akai na fahimta da ra'ayi nan yake. He has no choice, kawai wane shike. Duk inda wane yake nan yake kawai. A addini kake haka? Addini ne. Ai da abokanka da ƴan uwanka suke zaune gida, barin su kai kaje kana karatun boko, kana kwana boarding school, ka ƙyale su a gida. Ƴan uwanka da abokanka da makwabta suna zaune, ka bar ƙasa ku kaje wata ƙasa kaiyo ilimin cin tuwo da shan kunu da samun zana da raggan sawa a jiki. Ka zauna mana ka ce yanzu ra'ayi irin na babanka da kakanni kake bi, noma za ka yi da kiwo, gidan zana za ka yi da na laka, jaki da raƙumi za ka ci gaba da hawa. Misa nan ka zauɗa ka biyo na abu, amma nan ka ce kai baka motsawa. Addini ya bai dame ka ba. To akwai dai ranar ƙin dillanci. Lafiya ce wata ran za ka kwanta, ko da za ka kai ka asibiti ba kama sani ba, sai ka haɗu a ce ma yau satin ka biyu. Kuɗi ne ko ɗayan biyu, ko su ƙare su bakka, ko ka ƙare ka basu, cikin biyu sai an yi guda. Mulki ko, to ai tenuwa tenuwa ne. Wai tenuwa ɗin da in ka yi su, in duk duniya sun fita, kai baka komawa. Kenan ƙuruciya ce yanzu kana jin akwai jini a jika ko in gare da lafiya zaka tsufa. Takalminka sai ka yi seti ne so uku sannan ka sa. Ita mutum yana takalminka sai ka yi seti so uku sannan ya shiga. Wando sai jikanka ya kama ma an ɗaure shiri tabban za da yi kawai mutane ba su abin da suke yi. Ya ka take ne rai ko to wata rana za a sa ka gaba a ce ina liman, a ce ai mai kabarbari shiru, a yi ma wanka baka san me ake ba, ma'ana baka da yadda za ka yi, ka san me ake, kana ce kana gani. A sa mali kafa ne ai komi a ɗungume ka, kana faɗin kai kai ina ba aji sai an kai ka shi kenan an gane. To abinda haka malam, illa mutum ya sunkuyo duka mawada bai hana tashi da tsawo. Allah da ya yi ka ne don ka bi shi menene duk mai zagin ka ya zage ka, addini nake yi. Kowa ya sani, ko an zage ka an san ba ɗan iska ka ba, an ce a saka ana magana iska ba za a saka ba. Alayya aka yi wani ce shi kullun sallah, a to sallah ka faɗa in aikin banza ne. Shi yau kullun karatu zai shi, to ka gaya in karatu sata ne ko fashi da makami ne. Shi kullum wai abi Allah abi annabi, to ka gaya muna in Allah da annabin ba abin bi ba ne, ka faɗa muna. Ka gani? To wannan shine sai malai ce to abin nan at-ta'assubu lil ara'i war rijali yaqulu bainal mar'i wattiba'id dalil. A kishin ra'ayoya da wasu mutane to yana sha makanci tsakanin mutum da biyar dalilai, hujjoji na shari'a, Qur'ani, ingantattun hadisan manzon Allah. To biyar ra'ayoyin wasu da biyar wasu mazaje, kaji kawai kaiwa ne, kaiwa ne, a'a kawai kai dai alkitabu wa sunna ala fahami salaful umma, duk wanda ya zo da wannan can kai, duk inda iskan su kada can kai, yau kana nan jibi sai a ji kayan kitabu sunna can su kai, gata sai a ji kakan kawai shikenan ka huta. Malai ce to wannan yana sa sha makanci tsakanin mutum da biyar dalilai wa ma'arifatul haqqi, kuma wannan yana hana mutum ya san gaskiya. Qala ta'ala, madaukin sarki ya ce, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, in aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, masu irin wannan ɗabi'a, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, sai su ce a'a, mu dai za mu bi abin da muka samu iyayenmu da kakanni akan shi. Ka gani aya ta 170 a suratul Baqara. Ba haka ake ba addini? An ce mutum kaza ya tabbata a sunna, ce kai mu ha gidanmu kaza ake yi. A'a, kaza ake yi, Sunna shari'a annabi fa. Kuma addini ka ce ku gidanku kaza, yo gidanku wani gida ne? Gidanku ta ce ya ce annabi bai zaɓa, Allah bai zaɓa cikin hidda manzo ba? Ka ji gidan da ababba, shi yasa an ka hidda babban ciki. Mutum haka da aka zace to mu ba mu saba, mu wallahi tun zamanin liman wani ko tun zamanin baba wani kaza muke. Kuma addini malam, addini. Kuma kai kana da shaida ka san mahaifinka jahili ne. Kai ka sani, ka san mamarka jahila ce. Kuma a yi magana addini, malaman addini su yi magana. Mutumin da tun da ka tashi ka iske koyarwa yake yi, kuma littafi yake sawa gaba ne yana fashi, yana bubbudawa, yana tafiya. Kuma a yi magana ka ce mamarka ga abin da take yi. Kuma kai da kanka ka sani mamarka na tambayi kamar matsalolin alwala. Ha malam, ba daidai ba ne wannan, mutum ya zalunci kanshi. To amma harkar duniya mutum bai cewa mamarsu su tun da ya tashi miyar kuka ake sha, za ka yi ta za su sha. Tun da ya tashi kaza ake, illa ne. Malai ce to kaga wannan, Allah ka ji abin da ya faɗa, haka suke faɗa. Ai cikin ayar me Allah ya ce? Awalau kana aba'ahum. Allah ya ce kai ko da iyayensu da kakanninsu ba su san komi ba, ba su iya, ba su gane komi, sannan ba su shirya, ba shiryayyu ba ne. Yanzu haka za su faɗa iyayensu ko da komi ba su gane, shine jahilci. Sannan ba shiryayyu ba ne, shikenan su za su bi, shine ciko. Sai malam ya ƙyale kakkaji yayi mazahi. Duk da haka muke cewa da ana buɗa mutane don su gano ga rame baka a shiga, za ce oh ya kawo mana matsala, cikin matsala kake dama. Wa haza huwa sha'an fil muta'assibin al-yawm min ba'd atba'il mazahib as-sufiyya wal quburiyyin. Malam ya ce wa haza, kaga wannan abin da kaci na biyar ra'ayoyin na wasu da bin wasu mutane, da abin ga da kaji Allah ya faɗa cewa da an taɓi masu irin wannan ɗabi'a sun su ce a'a, da an ce ku bi abin da Allah suka su ce a'a, za dai mu bi abin da muka iske iyayenmu akan shi. Sai malam ce to kaga wannan abin, wannan sha'anin, wa hadha huwa sha'anu, to kaga wannan abin to shine sha'ani fil muttabi'ina al-yawma min ba'd abin nan fil muttabi'ina al-yawm muta'assibin. Wa hadha huwa sha'anu fil muta'assibin al-yawm. Yace to wannan shine sha'anin masu kishin wasu ra'ayoya da wasu a yau, shine sha'anin su. Min ba'di atba'il mazahib sufiyya, daga cikin masu biyar mazhabobi hanyoyin sufaye. Mala ya ce yana ayi su kenan. Wal quburiyyin, da masu ziyartar kabarurruka, suna zuwa suna bautar waɗanda a cikin kabarurruka. Yace sha'ani su kenan. Kuma malam yayi gaskiya. Ko nan haka muke. Da ka taɓi mutum gane Allah da Annabi ya ce a su kaza suke ba su yi, da ka taɓa zaka iske sufi ne dan bid'a ne. A hali sunna kan ko bai zai ce eh gaskiya ne, kuma zai yarda abin da yake kuskure ne, haramun yake yi. Mala ya ce iza du'u ila ittiba'il kitabi was sunnah, in aka kira su zuwa ga biyar Qur'ani da sunna Annabi, wa nabadhi ma hum alaihi mimma yukhalifuhuma, kuma su yi watsi abin da suke akai wanda ya saba ma Alqur'ani da hadisi din, ihtajju bi mazahibihim, sai su kawo hujja da mazhabobinsu. Ba haka ake ba kawai yanzu wani ma kiran kan kai ahli sunna, da ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi kaza, ce to mu malikiya muke yi. Sai ya tambaye ka wace malikiyar, wace kake yi, ta Imamu Maliku ko ta wanda kake kishi? Ka sani duk da wanda kake da na malikiya babu wanda Maliku ya rubuta ba. Na Maliku kan Muwatta ce, ayoyi, hadisai, maganganun sahabbai, tabi'ai, su ne ciki. Ba cewa kai malikiya ba, amma malikiya ta ci karo da na annabi sai ka ɗauki na annabi. Me yasa na ka zama ba ɗan malikiya ba, kai ta malikiya? Kaji ya ce kaji wannan yana daga ciki.
Ihtajju bi mazahibihim, masu irin da an taɓa sai su kawo hujja da mazhabobinsu. Shi dan mazhaba kaza ne, ana cewa hadisi ya inganta, ai Allah ya ce, ce to mu mazhaba kaza muke, mu a mazhaban mu ba a yin kaza. Wacce mazhabar? Allah shi addinin su kutum nashi ne, manzon su kutun shi kowa da kowa an aiko shi zuwa gare shi. To wace mazhaba? Nan sai ka bar mazhabar. Allah ya ba malamin ladan ijtihadi, shikenan. Sannan wa masha'ikhi abin wa masha'i abin masha'ikhim masha'i eh masha'ikhihim, haka nan ma in an taba su sai kai sun ce a'a, sai su kawo hujja da shehinnan su. Kaga nan wurin sufa yake ya kaza a ce ina ai shehuwa ne ya ce kaza kaza ne, kaza kaza ne, tatsuniya ba. Mahalki mutum ya kwanta da ya mahalki ya tashi ya kawo dalili da shi. Kaji biyu, wa aba'ihim wa ajdadihim, haka ma masu irin nan ana ce musu kaza sai kaga sun bi ra'ayoya na aba'ihim, iyayensu, ubannai, wa ajdadihim da kakanninsu, sai su yadda na Allah da Annabi. Kuskure ne a addini, a ba a yi wannan, ba a kishin wasu, ba a kishin ra'ayin wani. Za a yi kishin Kur'ani ne da hadisi kuma bisa fahimtar magabata na gari. Addini na musulunci shi haka ake yin shi. In duk gidanku ba su bin na Allah da Annabi, to a nan mama da baba da kanne da yanne ba ni tare da ku. Ina nan na Allah da Annabi. Abinda ba shi ba wani abu daban ake na family kaza zan zo a yi, wanda bai saba ba za a yi. Nan ya cika Allah da ba ni, ba za ku ganni ba. Ko an ce ba da gudunmawa ban ba su, ko an ce aje zan kawo zuri ban goyon baya, ban taimakawa, ban bi. Za ka ke kuma ko ba mu. Mutum yana iya asarai ya sari wani akan posta, posta ba posta, posta wanda inda take mala'iku rama ba su shiga, mutum yana iya soke ma wani hannu. Wani yana yadda a kashe shi mututus akan postar wane ya mutu, ba rani da addini. Kaga wannan abin tashin hankali ne. Mututus wani a kashe shi akan zanga-zanga, wai yunwa yake ji. Amma sadda ake sa ma Allah abokin tarayya, ba ruwan kowa, kamar babu samari a Najeriya, kamar ba kowa cit, sai abin malamai ko su da ce kai malam wani ya matsa, ya matsa wallahi, ya magantu, awo ya magantu, ya san abin da ke kai, jahili kake shi yasa. Sai yau ka ta ka je kai sata ka ce ganima, kai ka taɓa gani ganima haka haramun dai. Sai ko suka mutane wai ce ganima, ganima da kai yaki. Malam ya ce da at-tashabbuhu bil kuffar, kamanceceniya da kafirai. Dama ya ce zai muna bayanin su a taƙaice. Ya ce wa huwa min ashaddi ma yuqi'u fil bid'a, wannan yana cikin mafi tsananin abin da ke afkar da mutane cikin bid'o'i, kwaikwayo da me kafirai, don su ko da yaushe suna yin akasin na addinin mu ne, ko da yaushe akasin na addinin musulunci da musulmi suke yi. Sai sun gano abin da musulunci ya ce bai da kyau sai su sako shi cikin mu, sai sun gano abin da an ka ce ayi sai su nuna dabbanci ne, kidahumanci ne, rashin ganewa ne, daskarewa ne, baka motsawa, sai a nuna muku haka. Sai ka shiga ka raba biyu, ba ka can baka isa can ba, sai ka gano ina ba haka ba ne. Jirgi kuma mai ya ƙare, sai a baka tsakiyar teku tsamo tsamo ta gaske yi. Malam ya ce kama fi hadisi Abi Waqid al-Laythi radiyallahu an, kamar yadda yake a cikin hadisin baban Waqid al-Laythi, Allah ya kare yarda da shi, kala Abu Waqid ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Hunayn, mun fita tare da manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi zuwa Hunaini. Sun fita ne zuwa yaƙi. Yace wa nahnu hudatha'u ahdin bi kufrin, a wannan lokacin muna farko farkon musulunta, muna sabbin musulunta. Shi ɗin da iri ne da su sabbin musulunta, sauran sahabbai su kaga sun daɗe cikin musulunci, amma dai shi sabbin musulunta ne. Ka ga sabon musulunci, ilimi da fahimta bai yi da mi ba, bai da samu.
Sai ya ce walil mushrikina sidratun ya'kufuna indaha, ya ce mushrikai suna da wata itaciyar magarya wadda suke zuwa su tsatsaya su zazzauna a wurinta. Waya nutuna biha aslihatahum, sannan kuma suna rataya makamansu gare ta. Ana neman albarkar itaciyar magaryar. Can suka zuwa, masu tsayi su tsaya, masu zama su zauna, kowa ya cire makami ne ta kuba da mai a rataya, ana neman albarkar itaciyar magaryar. Ya ce mushrikai na da wannan. Ya ce kawai yuqalu laha zatu anwaq, ita itaciyar magaryan nan ana ce mata mai maratayai, sunan da ake mata kenan, don me ana rarataya mata makamai. Ya ce to muna bi wajen itaciyar magaryarsu, mun ka gansu ga sunan suna ta neman albarka itaciyar magarya. Albarka gade da yaya ba ce Allah ya yi ma albarka. Ya ce kawai muna wuce famarar na bisidiratin, sai muka bi wajen wata itaciyar magarya banda waccan. Faƙulna ya Rasulallah, sai muka ce ya manzon Allah, ij'al lana zata anwaqin kama lahum zatu anwaq, ka sanya muna wannan ta zama mai maratayai kamar yadda su ma mushrikai suke da itaciyar magarya mai maratayai. Kaga su sabbin musulunta ba san wa'ancan shirka suke yi da Allah ba. Kaga kwaikwayo da me kafirai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar, sai manzon Allah ya kabbara. Sai ce inna sunan, lallai wannan hanyoyi ne. Kabbara saboda ne kabbaran nan yayi ta ne don mamaki. Ana kabbara don mamaki, ana kabbara don sha'awar abu. An yi kaza kai kaji an ce Allahu akbar, kajin da ahli sunna suka samu wannan. Annabin da kai ne ce Allahu akbar da ta'ajjub, don mamakin abin da sun ka gaya. Sai ce inna sunan, ya ce lallai wannan abin da kuka faɗa hanya ce, tafarki ne. Ya ce qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu isra'ila li Musa. Ya ce kun faɗi irin abin da ɗiyan bawan Allah suka gaya ma Musa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke a hannun shi. Ya rance musu da Allah. Mi banu Isra'ila suka ce ma Musa? Ce mai suka yi iji Allah na ilahan kama lahum aliha. Ce ma Musa suka yi mu ma ka sanya muna ababen bauta, ka samu muna gumakan da za mu bauta maka kamar da Fir'auna da mutane ne suke da gumakan bauta. Qala innakum qaumun tajhalun. Musa ya ce kai ko mutane kuke wanda kai jahilai, jahilai kuke. Annabi ya ce musu abubuwa ke irin abin da mutanen Musa suka ga Musa ko ma shi kuka faɗa. Sai ce latarkabunna sunana man qablakum. Yace tabbas wasu daga cikin ku ku al'ummata, ba ku sahabbai ba, wasu daga cikin ku ku al'ummata za ku rinka biyar, za ku rinka hawar hanyoyin waɗanda suke gabaninku. Su wane ne? Yahudu da Nasara. In ka samu hadisin da sauran ruwayoyi ne da ciko ne, za ka yi sun ce mashi a shin Yahudu da Nasara kake nufi? Sai ce musu to suwa in ba su nake nufi ba. Kaji abin da Annabi ya faɗa, za ku rinka bi. Kaga ya nuna koyi da abin nan kafirai matsala ce babba, ba a yi, babban matsala ce. Fa fi hadha alhadith, sai malai ce to a cikin wannan hadisi din, anna tashabbuha bil kuffari huwa alladhi hamala bani Isra'ila an yatlabu hadha talab al qabih. Malai ce to a cikin wannan hadisin za mu gano, za mu fa'idantu da cewa lallai kamanceceniya da kafirai to shine abin da ya ɗauki banu Isra'ila, ‘ya'yan bawan Allah, an yi talabu hadha talab al, su nemi wannan mummunan abin nema da suka nema a wurin Musa, saboda ɗaya sun ga Fir'auna da mutane ne suna bautar gumaka, to sai suka nemi wannan. Me suka nema wurin Musa? Wa huwa an yaj'ala lahum alihatan ya'budunaha, shine mu abin da Musa ya samar musu gumaka waɗanda za su rinka bauta ma. Kaji ɗaya. Na biyu, a cikin wannan hadisi abin da muke fahimta, malai cewa huwa allazi hamala ba'd ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yas'aluhu an yaj'ala lahum shajaratan yatabarrakuna biha min dunillah. Wannan yasa wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka roƙe shi Ya saman musu, ya sanya musu wata itaciyar magarya wadda za su rinka neman albarka da ita koma bayan Allah. Kaya kenan ba a neman albarka ga wani sai ga wa? Sai ga Allah. Ma'ana ba a neman wani ya sa wani albarka, ba mai sa albarka sai Allah, sai dai ka roƙi a yi ma addu'a. Mama ki yi min addu'a Allah ya mai albarka. Baba ka yi min addu'a Allah ya mai albarka. Malam ka yi min addu'a Allah ya mai albarka. Shi ake yi, amma albarka ba mai sawa sai Allah. Ba ga kowa annabi ba, in sahabbai ne suka aure sai ce mutum barakallahu laka wa baraka alaik, Allah ya ma albarka. Bai cewa to hoyin sama albarka. Mu ko yanzu akwai wanda suna zuwa wajen su su cire hula a shafa a ce an sa albarka. Za ka za mu je wajen wani mu samu albarka. Ba a samuwa, jahilci ne, bid'a ne, shirka ne. Sai malam ya ce wa haza nafsul waqi'il yawm, ya ce kaga wannan abin shine daidai da abin da ke aukuwa a yau ga wasu da dama cikinmu. Ya ce fa innal galiban nasi minal muslimina qalladul kuffara fi amalil bida'i wa shirkiyat. Malam ya ce domin abin nan lallai da yawa daga cikin mutane musulmai to suna biyar kafirai ne, suna koyi da kafirai ne fi amalil bida'i wa shirkiyat, a cikin aikata bid'o'i da shirkoki, ka a ayadil maulid, abin da mawalid, kaman bukukuwan maulidi, ka a ayadil mawalid, kaman bukukuwan maulidi. 25 Disamba ba ana Kirsimeti ba? To ai suna bikin murnar zagayowar ranar da an kafi Isa ne. Kai ma musulmi kace za ka yi bikin murnar zagayowar ranar da an kafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasu shi abu guda ne, ba bambanci. Ka gani? Sai malam ya ce wa iqamatil ayyami, da kuma tsayar da wasu kwanaki, wal asabi' da wasu satuttuka, li a'malil mukhassasa, domin wasu ayyuka keɓantacce. Yace wannan shi ma yana ciki, a ware wasu kwanaki ko a ware wasu satuttuka a ce to za a yi rinka yin kaza da kaza a lokaci kaza da kaza da kaza. Wal ihtifali bil munasabat ad-diniyya wa dhikriyat, da kuma bukukuwa da suke da alaƙa da mai addini, bukin kaza, bukin kaza, bukin kaza, kuma dukin ake yi wai addini ba gaba yanzu abin da ake yi bukin kai ka ce rana ce ta hijabi ko a duniya. A'a, a'a, malama, ranar hijabi ta duniya. Ok, to ban da yau kamata sake sa hijabi sai kuma dan sake zaga shekara ta dawo. Kuma musulunci kullum ranar hijabi ce. Kuma ga malamai mata jagorori suna wannan, kaga an kira wani rusheshin malamin addini ma ya je ya yi nasiha, a ba a yi. Ya ce irin wannan wazzikiriyat, da kuma bukukuwa na wasu tarihe-tarihe, tarihowa ka jance ranar kaza, ranar kaza, ranar kaza. Ko mujaddidi ya kawo mana irin wannan anurul albab, in ba kuma ta mun karanta shekaru da suka wuce. Ranar kaza, bukin kaza, ranar kaza, ranar kaza, workers day, menene ne, menene ne, haka zuwa da wannan. To tunda kana aikin gwamnati shikenan, hutu ne ba zuwa ban zuwa. Amma ni ko ba zan jawo mana ni ko musulmi in ce ni ko ai ranar kaza ai kaza, ba ai. Yace wa iqamatul menene tamathil, da kuma lillika hotuna. In ka abin nan, in ka ce likawa ya, in ka ce a'ajewa, iqama, a'aje hotuna. In ka ce kuma kakkafa hotuna, duk yana yi, amma dai ajewa ya fi. Wa nusubit tizkar, to iqamatu tamathil da a'aje gumaka, wa nusbit tizkar, da Mamman na hotuna, domin me? Domin tunawa da wani.
Haka muke yi ba gidajen mu, da ka zo falon mutum sai ga mama shiga baba ne ga kaka ne, yaya yana tunawa ne da su. Kuskure ne, mu addinin musulunci ba a gyara falo haka ne, mu haramun ne a musulunci. Faɗa mu kuwa, ka je ka tambayi duk malamin da zaka tambaya, ba a yi. Mala'ikun rahama ba su shiga. Na ce dai irin wannan. Wanga aje tamasil gumaka haka muke yi. Daga mutum bai yi aure ba sai ya samu wani ɗan doki sai ya aje a dashboard na mota ce, yana ganin ado ne. Kai gunki ne mana. Mutum butumi ne, ko ya zanna roba, ko ya zanna silba, ko ya zanna kaza, ko ya zanna kaza, ko ya zanna fata. Ka gani in ka shigo show glass nashi da falon shi ko matar shi, ga wani doki na ciki ko ga wani na ya ware zai bugi dan ƙwallon polo ne gashi na a'a, wai duk kwalliya ne. Agogon mutum, agogo wanga da ke kaɗawa da hoton gwamnan jihar su ciki. A musulunci haramun ne, mu ba yi. Ɗabi'u ne na su Yahudu da Nasara suke kwalliya da wannan. A aji gumaka ba a yi, su ma hotuna ba a manna. A musulunci ba a yi. Kamar ka samu kanka ofis, gado ka yi ba naka ba ne, iskewa ka yi. Ba mu ce ka jicce na shugaban ƙasa, na gwamna ba, na sarkin musulmi, da an shigo Tinubu juya, ok, baka Tinubu ko jibi ka san saura. Kaga yanzu lalura ce, baka da yadda za ka yi. Yan ofis ɗinka makulli gare, to ka juye su, kana ciki ka juye. Kar ka tashi mutuwa na mala'ikun azaba su riske ka. Da ka ji gongon excuse, sai ka mai da su daidai, ka buɗe. Amma dai gidanka, falon ka, ɗakin kwana, illa ce. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Malace to da irin wannan. Wa iqamatil menene? Abin nan, nan ne wa iqamatil malati, da kuma tsayar da wasu makoki. Ga makon kaza, ga makon kaza, ga satin kaza, ga satin kaza, ma'ana duk waɗannan makokin, abin nan, satuttukan, to akwai bukukuwan da ake yi kansu. Yace wannan duk yana daga cikin abin da aka samo ga su kafirai. Wa bid'il janaiz, da bid'o'in gawawwaki, janaza, gyara matacce. Da yawan musulmanmu kafirai suke koyo a cikin bukukuwa na harkokin mai gawawwaki. An mutu, wannan zaman makoki mu a musulunci babu shi. Ka faɗa mu kowa an mutu a zo a yi shimfiɗu, a ɗauko kanofi, a kawo kujere a aje, a yi zazzaune, ana fidda abinci na safe daban, na rana daban, na dare daban. A musulunci babu. Je ka tambayi duk wanda ka san malami ne, da gaske in malami Allah ne ka tambaye shi. Mun karanta nan a Nurul Albab, Mujaddad ya faɗa ba a yi. A Ihya Sunna mun karanta kalan baina ba a yi. Mujaddadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Ka gani ya ce duka yana cikin abin da aka yi, aka bibiyi kafirai, ake koyi da kafirai cikin duk abubuwan gargajiya, duk da wannan bid'a ta janaza. Me ya faru? Sai ka dibi wanga wai 'yan Shi'a ne, wai an mutu da badujala, da jita, da piano, da fareti, da akwati, wai ake kai gawa, wai musulmi ne. A mu a musulunci ba wani. Ka gani su kake koyi Yahudu da Nasara mana, ba sai an gane. Kowa ya sani kafirai suke sa gawa cikin akwati su sa fulawa. To bal ba ka ma ganin Kirista za a kai gawa ta a makabarta an bi da me da wannan kiɗe-kiɗe da sauransu. Ba a yi. Ka gani? Mu a musulunci ba a cewa eh an rasu to a zo a zauna kwana 3 a yi zaune ana karɓar gaisuwa a yadda shimfiɗu. Su ke yin wannan. Su adda wannan. Bale a ce ga addu'ar uku, ai yau ne za a rufe, yau akwai addu'a, a gayyaci malam wani da malam wani a zo a yi ta addu'o'i, a yi abintayya, a ba da kuɗin fidda'u da komi. Abin nan kuɗin addu'a ba a yi. In an gano ka ɗan tara sai a ce to za a yi, in sati da za a taho. In an yi 40, akwai addu'a 40 ta matacce naka. Sannan akwai ta shekara. Shekara ta dawo to za a zo. Duk su ne malam ke magana bid'o'i na janaza. Dukka a musulunci babu.
Mujaddadi duk ya yi magana akan fidda'un duka, ya ce bid'o'i ne a musulunci. Ka dibi kitabu bayanin bid'i shaytaniyya nashi, bid'o'in shaytana haka kira abin. Me ake yi? Naka ya rasu, in kana da aikin da addole kanka, akwai haƙoƙan wasu a kanka, ana ƙare abin da ake yi makabarta. Ka dawo gida ka kakkanta sauran ƴan uwa da dangin kuma mata da annan aka aje musu abin da za su ci, kai kikin ɗin mota ka wuce wajen ba wasu haƙoƙansu da yake a kanka, ka tafiyar ka. In an kira ka a waya ta'aziyya, ya ma ta'aziyya. In an same ka yau, ina wani, a ce ya fita yana ofis. Ka rigici kamci ko ina wani, a ce yana shago. Ha, yana shago, baban shi ya rasu. Eh, yana shago. To ya zo na baban zai dawo ne? Kuma su sai ya rasa abin da za a ci. Haka ake yi. In an kira ka, ya tura ma text message, a yi a je a same ka mata zai fa ne. A'a, ba ni da abin dole na in je in yi kaza ko an ba ni dama, to za mu yi zaman nan mu cikin falon. Zan yi zama na cikin gida, ina nan zaune ko ina nan kwance, ina nazarin wani abu ko ina ma mamacin nawa addu'a. Da an yi sallama, assalamu alaikum, an zo ne a taya ka damuwar da ta same ka, ai ma ta'aziyya. Shi sai ka fito. Wani ne wani kana, assalamu alaikum, alaikum salam, a gaisa. Ga ka tsaye, gashi tsaye, ashe ba wani, a ce eh, to kaza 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 kaza. Abinda Allah ya ba da nashi ne, abinda ya karɓa nashi ne, ka yi haƙuri ka nemi lada a wurin Allah. Haka manzo Allah ke ta'aziyya. Allah ya gafarta mai, Allah ya kaza. Shikenan, amin, Allah ya ba da lada, sai ya koma, sai ka shige gida. Ba wata shimfiɗa. Bale gayun unguwa su mai ka sahu a ci banza. A wa'yan da sun ka zo jama'a ne da yawa, kuma ba warina ba ne. Akwai malamai na, akwai shugabanni na, akwai masu gidaje na wurin kasuwanci ko aikin gwamnati. Ina zuwa muna gaisa, sai a fidda tabarma, kawo shimfiɗu, sai a shimfiɗa musu, kowa ya zauna. Ba a magana da nas gaba tsatsaye, kowa a zauna. Ashe kaza kaza, ai duk abin da za a yi, su yi abin da za su yi, minti 5, minti 15, sun kare sun tashi. Eh, ina wani, a naɗo tabarmi, sai a kawo, sai a shimfiɗa. Shikenan, kana ciki, kuna ciki, ku da bai ya sha. Mai nazari wani abu ya mai zuwa ya wanka ya, wanda annan yana addu'a ya, wanda annan yana tunanin to da yanzu mi an makoma kaza nasu, aje a yi. A wanga da ya zo ko wa'anga amintattu ne, su shigo falo kawai. Ku zauna, su zazzauna, kaza, ashe eh, kaza kaza kaza, su yi abin da suke su tafiya. Muna nan dai, ba mu gidan mu kowa kanofi, ba mu ɗauko haye kujeri a gidan kowa, ba mu dafa ma kowa abinci. Mujaddadi ya faɗa, abinci ake a kawo inda an ka mutu, ba inda an ka mutu ake abinci ba. Wannan duk na kafirai ne muke yi. Ka faɗa ma kowa haka ake, duk garwaye ake. Yana nan cikin Nurul Albab, yana cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ta Mujaddadi. Shi ake yi. Unguwa sai dai a cikin male-malin tuwaye, kulolin shinkafin ne, ruwan faru inda an karasu. Da yanzu su suna cikin damuwa, ba mutum da da gaske ba. Haka manzon Allah ya faɗa. Radda Ja'far ya rasu, baffa ne, ya ce ku yi ma iyalan Ja'far abinci, domin abin da ke shagaltar da su ya zo musu. Inda aka mutu can aka kai abinci, mu ko inda aka mutu na ake fita abinci. Kaga an juye. Malam, abin yawa gare rasa kaka ina aka kamowa. To na dan tsaya ne in ba don wani an ce ba a shimfiɗa shimfiɗu a zauna zama makoki ce ka, to ya za a yi? To kaje da ake yi. Haka ake yi. Shikenan. Kuma in rana uku ta zo ba addu'a. Da kaga wani ya zo nan kyalle ɗayan haki, nan wani gulu, nan ya rabka, nan ya sarkafa, wani ya aza ga kunne saboda dabbanci. Addu'a kaza a ce tuni radda an kai sallar nan ai mai addu'a. Sadda aka rushe makabarta an yi mai addu'a. Yanzu ma muna nan muna yi. Sai ka tuna mai ilimi. In ba kai mana ce kaza ce mu ba mu addu'ar uku. Saboda mun ji Mujaddadi ya ce biɗa ce. To yanzu za ka je a ɗan ashe Alhaji ya ɗan yi karatu. Sai ce to ai ba laifi, ai su Mujaddadi abin koyi ne. Shikenan wuce wuri. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To kaga abin bai da sha'awa. To mu yanzu ya kai cikin gari ba nan birnin Sokoto har iyalin waɗanda an kai ma mutuwa an ko su kai. Family inda an kai da su anko ake yi wai. Da ka zo ka ga masu anko to su ne a family wanda ya mutu. Me ya rage yanzu a ida zama 100%?
A rinka kiɗe-kiɗe, ana cashewa, ana shan giya. Shi ɗaya rage mana, shi ɗaya bambanci abin da Kiristoci suke an mutu da namu, shi ɗaya ne. Kawai yanzu a rinka zo a rinka casu, ana shan kayan barasa, ana tangaɗe, ana komai, shi ɗaya rage. Sai malam ya ce wal bina'i alal qubur, da gini akan kabarurruka, shi ma na kafirai ne an kaɗo. Kafirai ne ake biya makamniyar biya, gini akan kabari ba a yi. Ka subhanallah, Allah ya sawaka. Mujaddadi ya faɗi wannan a Nurul Albab, mun karanta na Ihya Sunna ya faɗi. Kanin shi shakiki ne, uwa guda uba guda, Abdullahi Gwandu, shi ma ya faɗa. Ya ce kai da an yi gini akan kabari rosawa ake yi, ba a yi, in kuma mutum ya za a rushe. Muku gamu da hubbari a Sokoto. Hau da dan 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 dan. Mujaddadi ya ce ba a yi, mu kuma jikokin mujaddadi mun yi. Daɗa mujaddadin ne shi a shi ko mu an mu. In ka te Gwandu, shi ma Abdullahi Gwandu an gina mai. Kuskure ne, Kiristoci ke wannan. Musulmai ba a gina akan kabari. Ba a yi. Ba a wa kabari hubbari. Ba a yi mai shigifa. Haramun ne a musulunci. Wasila ce zuwa ga shirka, tsani ne, hanya ce da ke kai mutane zuwa shirka. Daga nan sai mutum ya ji mai kabarin ga wata tsiya ce, can aka zuwa a roƙi Allah. Wata rana sai ya rinka roƙo shehu, iya aiki, yunwa shehu, canji muka so. Kaga daga nan mutum ya koma bauta mashi, kamar da dama wasu suke yi. Di ba ka gani, shi bai ma nan bai san me ake ba, bai ma nan bai zo wani wai Sokoto wani hubbari kaza. Di ba ka gani, wal bina'i alal quburi. Mallam, wallahi ba abin kware ba ne, kuma wallahi mujaddadi ya faɗa. Kani ne wallahi Abdullahi Gwandu ya faɗa. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Da malaman Saudiya suka kawo mai ziyara wani lokaci, ka zo suka tattauna a Kaduna, suka ce to tun daga su suna son su zo Sokoto, su ga Sokoto a idanunsu, wurin su mujaddadi. Daga nan Malam Abubakar Gumi ce na san za a samu matsala. Ya ce sai na ɗauko Nurul Albab, littafin Shehu Usmanu, sai na sa aljihun babbar rigata cikin gida wurin shirya komi na sa, na gyara muka yi zuwa ka yi Sokoto. Lalle ko ga Sokoto ga kaza da sauransu. Shikenan, ga masallaci an gani, an zo an ga Sokoto, to ga masallacin, ga ba masallacin kasu ziyara ba. Ba je kabarin mujaddadi a yi mai addu'a. A'a, ana zuwa sai sun kaga hubbari, mutane tsatsaye ana ta roƙo. Sai suka dibi malam, suka ce wannan mutumin, wasu suna tsammanin mutumin kirki ne, ga wallafe-wallafen shi da shi da ƙani ne da komi har ƙasashensu, gashi gashi da sauransu. Ya aka ya ce i wallah huwa rajulun salih. Ya ce kware ko mutumin kirki ne. Ya ce kawai sai na sa hannu aljihun babbar riga, sai na cire Nurul Albab, sai na ce musu ga littafi ne, sai na ba su. Sai ya buɗe wuri, sai suka ga eh, ba yi kira akan wannan ba, shi ya hana ba a yi, mutane ne yake yi. Sai suka ba shi littafi, sai musu. Wani yanzu ya ce wannan sace ba son shehu. Awo, in shi ake shehu to ba musu. To balle bakin shehu ba ne, abin da ya faɗa ne ma aka ƙara tunawa. To na ƙarshe sai mala cewa gairi zalik, da wani wa'annan abubuwan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.